Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara 2023, muna tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, bajamushe ne wanda yake a nan jihar Nasarawa, wato wanda yake a nan Marbanya da ke jihar Nasarawa Najeriya, kuma supporters ne na kallon dambe a ɓangaren Jamus. Kuma ga wasar da za a fafata da yaransa, ko in ce yaransa ɗan Alin ɗan Shago, wanda za a yi shi ranar Ladi 15 ga watan 10 shekara ta 2023, wato ɗan Alin ɗan Shago da garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Sai kuma damben da za a fafata tsakanin Rabu Bahagon Ebola daga ɓangaren wato kudu da kuma wato Autan na Aisha, wanda ya gagare su ya zama musu kai kifi a nan Marbanyanya daga ɓangaren Gurmada. To Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, barka da shigowa wannan fili.
Barkan ka dai, Ali ɗan jarida. A da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ma sapota na duniya sallama irin ta addinin musulunci, kuma ina musu gaisuwa, ina ma kowa kyakkyawan zato a wannan rana na Laraba. A gani ga Ali ɗan jarida. To Ali ɗan jarida, da me ka taho, ko kuma me kake so, wani maudu'i kake so mun baka akan?
To Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, damben da za a fafata da ɗalibin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus, kai ba Jamushe ne. Ga garkuwan Yahaya shine ya lashe mota a Kano. Kuma ana ganin cewa kamar wannan damben fa kamar kun taro abin da ya fi ƙarfin ku. Ya kake kallon wannan dambe na ranar Ladi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa?
So ba za mu iya tabbatar da cewa mun taro abin da ya fi ƙarfin mu batun da shi wasan fage wani abu ne wanda fari da baki ne. Tambola ce, fara ce da baka. Kana iya ɗauko fara, kana iya bugawa ka samu baki. To amma muna da yaƙinin cewa Gurmaɗa a wannan lokacin, maganan cewa a mun taro abin da ya fi ƙarfin mu, wannan labari ne. 'Yan damben Gurmaɗa sun riga sun ƙare.
To Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, akwai gurma ɗan fa da ya gagare ku a wannan gari, shine Autan na Aisha, ya zo muku kai kifi, kun buga kun buga, kun kawo ɗan bunsurin kun aje a gidan dambe, duk abin ya gagara. Ya kake kallo kuma gashi an ƙara haɗa ku da wani gwani?
Eh, har yanzu wannan yaron ba mu hau kan shi ba. Har yanzu kallon shi muke daga nesa, ba mu zo kusa da shi ba tukun. Idan muka hau shi za mu kare mai kwana, saboda mun riga mun san hanyar da muka bi muka gama da garkuwancin da har yanzu bata bace mana ba, tana nan mun santa kuma za mu iya bi mu kowanne ne.
Yanzu Wannan watannin da ya gagare ku duk ba ku zo kansa ba.
Ai har yanzu muna nan, akwai abin da muke kiwon hankali tukuna, dan in muka fara wanda baka yi tunani ba shi za mu turo ma ya aika mana shi.
Wannan dambar za a fafata ranar Ladi tsakanin Rabe Bahagon Ebola da kuma Autan na Aisha, zan ce ba ɓangaren ka ba ne, amma zan so kai mana tsokaci akan wannan dambe. Ya kake kallon damben ne, ganin cewa Rabe Bahagon Ebola a wancan karo Autan na Aisha ya buge shi, gashi kuma an ƙara haɗa damben?
To da farko, a maganan damban Rabe da Autan na Aisha, akwai wani abu, ka san shi ko baka san mutum ka faɗi abin da ya na daidai shine adalci. Mu a gaban mu aka yi damban Rabe Bahagon Ebola da Autan na Aisha.
Autan na Aisha.
Rabe jin daɗin cin abin da ya samu zai cinye, a jin daɗin haka har ya da yunwa, saboda mu gaban mu aka yi damban daga farko har karewa. Ba wai bugu ya kai Rabe ƙasa ba, tunda ya yi kora sau biyar, a na shida yaron ya gudu ya tsallake bahu, ya je Rabe ya karo da bahu, shi kuma ya faɗi.
Eh, ya zame.
Amma muna da yakinin cewa tunda damba ne a tsaye ake, duk wanda ya riga ya je ƙasa ya riga an tabbatar da kisa ne, amma a daina kirarin cewa Rabe ya buge na Aisha.
Alhaji ya kashe an kare ya ce bindiga Autan na Aisha ce ta kada Rabe, ba wai za mu yi buhu ba ne.
Shi Alhaji ya kan gare, ai shi idan zai yi wannan maganan ya kamata duk abin da zai faɗi ya faɗi abin da ya ji ko kuma abin da ya gani, ya daina amfani da wai.
Eh, ta ya ga bidiyo ai.
To wannan bidiyo da ya gani, ai an tsaya kofan gidan ma aka ce za a ɗauko shi ya zo ya kalli wasan, ya gagara fitowa saboda jikin ya riga ya mata a wasan. Amma da aka koma kuma kaji sai ya fara labari, ya fita yana farfaganda a gari. To amma duk ba damuwa, mu ba muna supporter ɗin Kudawa ba ne, mu kaɗai gayya ne, tunda muna dukan kudu ma muna dukan kudu.
An ga ranar fa haɗewa ma kuka yi, maja kuka yi gaba ɗaya da kai da ku da Kudawa.
To kafin mu haɗe sun haɗe, dan su sunansu ma kusan a jere yake tafiya. In mun haɗe mu daga baya ne.
Me sunan su kam?
Kudu maɗa.
Kudu ma da sunan su, wato kudu da gurma da kenan.
Haka suke. Kudu da Gurmaɗa haka suke a haɗe.
So misali Alhaji Haruna, wannan dambar za a fafata tsakanin Aliyu da Garkon Yahaya. Ya ka kalli wannan dambe, ganin cewa ana ganin damben ya fi ƙarfin ku, ya kake kallon salon damben?
To wannan dambe, ai mu wannan dambe hanya ce, ƙofa ce a buɗe, buɗe za mu kawai mu shige. Dalili, ai duk mai jiran a kamai duka ya ba da guri a bugai, mu mun san ba mu jimawa, sai dai mu roki Allah sa'a, saboda mun san ba a yi wa Allah dole, amma muna da yakinin cewa in dai an taka an faɗi.
Yanzu a A turmi na nawa kuke ganin wannan dambe za ku ɗauke garkuwan Yahayan Tarasa?
So mu a yanda muke nema gurin Allah, ba ma son a daɗe. Turmin farko muke so, Allah ya ba mu nasara mai yadda muke so.
Wato shi Alhaji ya kashi an kare shine shugaban Gurmada, kuma wannan dambe duka da Gurmada za a yi. Amma ya ce musamman jama su ne masu cika baki. Ya ce fa ya ba ku minti 1 na farko ba za ku kai labari ba, sai dai kai Alhaji Haruna dan gwari, Alhaji Haruna dan ƙasa mai gwari, kai ne ma anan Maraba. Ya ce in tabbatar cewa na ɗauki bidiyon ka lokacin za ka fita ba takalmi.
Wato a'a, mun shiga ba takalmi gidan damba su ne suka saba wannan, dan wani sihiri ne wanda suke da shi. Mu wannan ba damuwa, mu da takalmi muke shiga da kuma yaddan Allah.
To fita ban an ji wahala.
Lafiya lau, a hanya muke fita. Ai duk lokacin da za a mun illa, sai dai a mun a yi ramakon gayya a kaina. Ni ba a taɓa yi mun abin da ban yi ba. Dalili, in dai farfagandar damba ce, ba wanda ya fi su. Mai Takwasara nan garin ya zo ya ce sai dai a kawo mana hotonsa, ba dai a gan shi ya faɗi ba. Muka tura Justina ya mayo da gobe. Garkuwancin da aka zo nan garin da taɓarya aka ce ba zai faɗi ba, sai muka mai yau da gobe, muka mai Asabar, muka mai Ladi da safe. To saboda haka mu ba wani cika bakin da ɗan nan mun gura ma da zai mana a zamanin yanzu.
Amma wannan watan na Aisha ya kai kusan wata 5 a garin nan. Har yanzu ba ku ga gwiwarsa a ƙasa ba.
Eh, to wannan ai kamar yadda na gaya maka ne, ba a yi wa Allah dole, amma ba mu waiwaye shi ba. Amma yanzu tunda mun dai farfagandan tana tashi tana wuce gari, ta bar nan Maraban tana tafiya daidai, ta tafi har Kano da sauransu, bari mu koma mu mai da hankali akai mu ga abin da Allah zai yi.
Yanzu wani lokaci kuka bashi kenan nan ka ba da daddawa?
Ba wani lokaci bane, lokacin ma ya riga ya zo cikin yardan Allah.
Zai gwiwarsa za ta dafa ƙasa.
Insha Allah sai sun ɗauka.
To a ƙarshe, wannan dambar za a fafata, me za ka gaya wa duniya wanda ni ban tambaye ka ba?
To da farko, wannan dambe da za a buga, muna ma dukkan jama'a na ƙasa fatan alkhairi, ko muna so su taya yaran mu da addu'a a duk lokacin da suka tunkari gasa ko a ina ne, Ubangiji Allah ya ba su nasara. Dan shi daɗin ɗan damba da sapota, ka yi mai abin da zai fi jin daɗi, ba wai kuɗi ka ba ɗan damba shine alkhairi na gari ba, a'a, ka ba kama ɗan damba addu'a ya fi ka ɗauki ₦10 ka bashi ga wanda ya san abin da yake yi. Saboda addu'a idan Allah ya ansa addu'a ka kai kaɗai, bai ganka ba, bai taɓa ganin ka ba, dalilin addu'a sai ka samu abin da baka taɓa tunani ba.
Yanzu ganin cewa duka wannan dambe da Gurma da za a yi, to akwai majal bayan batun majan nan da ku da kuda, ko kuma dai babu batun majan?
A'a, maja yanzu sai dai Alhaji ya kashi an kare idan Aminu mai anguwa ya fito ya sake mar waya ko kai kwankwasa mai ƙofa, ya yi gaggawan fitowa, kare ya sake laɓewa sai ya ji an ya samu wannan nasara ya fito ya kama kirari a daidai.
To masu kallo, Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari kenan muke tare da shi a wannan tattauna tamu a nan garin Marbanyanya da ke jihar Nasarawa, Najeriya, domin damban da za a fafata ranar Ladi 15 ga watan 10 shekarar 2023, wanda za a yi shi tsakanin ɗan Aladen Shago daga ɓangaren Jamus da kuma garkon Yahan Tarasa daga ɓangaren Gurmada. Sai damban da za a fafata tsakanin wato Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu da kuma Autan na Aisha Kai Kifi ga Gurma daga kudu da kuma Jamawa a nan jihar Maraba, a nan Maraban Nyanya da ke jihar Nasarawa, Najeriya. To masu kallo, ku biyo mu ranar Ladi domin kallon irin wannan wasa da za a kawo muku ranar Ladi kayatacce a nan gidan damben Idris Bambariya da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, sai kun zo.